Ala zalika, ba zargi aka yi baran kai daɗe, ba zargi aka yi ba sabbenin, godiya aka yi. Musulmin arewacin Najeriya da sun kace sai sun ɗau fansa ga kahiran Filato, kamata mai alfarma sarkin musulmi ya karrama su, kamata gwamnatin Najeriya ta mutunta su. Misa za su ɗauka fansa? Saboda shekara 10 ana kashe mutane Filato, ba a taɓa ɗauka ba, a taɓa yi ba, ba a taɓa hukunci ba. A ƙa'ida idan hukuma ta ƙin hukunci, wanda an ka zalunta ya rama, bai saba ma Allah ba, bai saba manzo Allah ba. Ko wani mallamin hada ya ce haramun na, sai mu ce in ya isa ya kawo hadisi, ya kawo aya. Musulmi in ya ɗauki fansa ga kafiri ya ce sai ya rama, ba hanyar da za a bi a zarge shi, bal yuhmadu ala zalika, ba ma wai a zarge shi ba, godiya za a yi. Kurdubi na cewa arnan Filato mutum na son haka kashe muku 22, ko kashe 23, ko kashe 22. Saboda haka ina kira ga musulmin arewacin Najeriya, ina kira ga musulmin arewacin Najeriya, ku hita batun maganar kowa. Duk wani malami daga kariyar mai gida ne ko yana kariyar fati, waya ai fatin da mafi yawan wasu da ke maganganun sab, ina yi muku rantsuwa da Allah, inda Filato gwamnan PDP na da yanzu wani labari kake jin ana yi ba wannan ba. Amma abin da yasa Filato gwamnan APC na, federal government gwamnatin APC ta, gwamnatin arewacin Najeriya ta, don haka abin da an ka san musulmi da shi hankuri, mu yi ta hankuri a kare mu. Don haka ku ɗauki fansa, shirye muke mu kai muku ɗauki a kashe duk wani arne Filato. Akwai shi da aka yawo da ita. Kuna fahimta? Mallamai yan naira ta Allah da daɗi arna sai su ce to ai musulunci addini ne na zaman lahiya, wani ba zai yi ɓanna a wa wani hukunci ba. Wannan shubha ce ko ba shubha ba? Sai su ce to ai waɗanda sun haka kashe mutanen nan 20 da wani abu Filato, in an zo ba su za a kashewa ba. To kaga in baka karatu sai a dagula ma ƙwaƙwalwa. Ni yanzu ba irin wadda a gare mu, mu na Filato ba zargi muka yi ba, tabbas a gare mu. Mi a tabbas su sun kai bidiyo sun ka yada da kansu gaba ɗaya. Mi nake son in kawo hujja da shi shine arnan Filato gaba ɗaya sun ka haɗa kai na wannan ƙauyen, sun sha ta da hanya suna kashe mutum ba ɗaya ba ba biyu ba. Kahin su kashe waɗanga da kwana bai wuce 10 ba, sun tare wasu motoci sun haka kashe wasu mutane, babu abin da an kai. Kuma wallahi rashin ganewa na, takwalci na, daƙiƙanci na. Manzon Allah ya ce ba a saran mumini so biyu ga rame guda. A kashe mutane ya hi so 30 Filato, kullum ana yi muku hattara sa ba a ga ƙaho ba. Kai abin da ya kamata ku sani, alƙalai yan Filato, lauyoyi yan Filato, masu laihi yan Filato, gwamna ɗan Filato, tsakaninku da Allah wa zai bi muku wannan shari'a? Shari'a tana da buƙata da gogaggin lauyoyi. Ko faɗa min, gwamnatin tarayya za ta ɗauko lauyoyi a zo a bi muku kes ɗin an kashe ƴan uwanku? Gwamnatin tarayya za ta bi? Tana bi? Babu ruwan gwamnatin tarayya da jininsu. Gwamnatin tarayya abin da ya sa kun kaji tana waɗannan maganganu, a dai kwantar da hankali kada siyasa su ta samu matsala. Shi ɗai yadda me su ba magana jinin ƴan uwanku da an haka kashe ba. Wannan shine gaskiyar al'amari. Kuna fahimta? Gwamnonin arewa za su ɗauka muku lauyoyi. Har yanzu ba wani gwamna ko ƙara guda da ya taɓa wani abu akan kashin nuna an kai. Don haka gwamnan Filato, abin da ya kamata ku sani, wannan doka ta Najeriya mu ɗauka yanzu abin da ake ruɗin mutane da shi, an kama mutum 30. Don Allah ku faɗa min waɗanda an ka taɓa kashewa Filato ba a kamo ba. Duk sadda an kai kisa sai an kamo, amma kamun banza, sai a ce an kama ba mutum guda da an kai. 2011 an kashe mutum sama da 600 a cikin tsakiyar Jos, babu abin da an kai, ko kare ba a kashe ba. An taba kashe mutum 100 rana guda, komi ba a kashe ba. Yanzu a zo a yi huɗu ba shedan a ce muku ai addinin zaman lahiya. Don Allah wa aka ce wa aka wa bayanin zaman lahiya? Wanda ya tashi hankali. Yanzu ba mu musulmi za a to a ce an san mu da zaman lahiya ba. Waɗanda sun kai tashin hankali ya kamata a kawo ma ayoyin zaman lahiya. Mu da mun bisa ayoyin zaman lahiya muke. Don haka wannan garin da sun ka tare mutane, ku yi musu yankan rago ku kashe su. Duk wani wanda zai magana ƙarya ya kai, munafikin Allah na, ba ta'addanci na kun kai ba, ramuwar gayya ta kun kai. Duk wanda siyasa ce ka lalacewa ta daɗe ba ta lalace ba. Duk wanda bai damu da jinin mutane ba, Allah ya wace siyasa ta. Abin da ya kamata ku sani, wallahi wannan ka'ida tana nan. Abin da ya sa kun ka ji na maimaita maganganu da zahi, makircin da duk an haƙulla da nan Sakkwato an haƙulla shi. In kuna so ku zo shahin Sarki Zaki, da nan Sakkwato an ka ɗauki karatu na an ka tura ma Sarki Zaki, sai an ka rubuta saƙo zuwa ga gwamnati. Wasu munafukan Allah na jikokin ɗan Ubayyu da nan Sakkwato, wallahi mu tubi ga jiku. Menene saƙo zuwa ga gwamnati? Ma'ana ga wani yaro nan Sakkwato yana ɗunguza mutane su yi tashi hankali, gwamnati ki kula ki yi magani ne. Munafukin Allah an kulla irin wagata hidubu ina tsallakewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.